Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Murtala da kanin labarai.
To Zara, Majalisar Dokokin Amurka na dab da kaddamar da wata yarjejeniya da za ta ci gaba da samarwa gwamnatin tarayya kuɗaɗe har zuwa ranar 14 ga watan Maris domin kauce rufe wasu ayyukan gwamnati. Manazarta sun ce ƙungiyar 'yan tawayen Siriya ta ɗauki salon sasantawa irin na ƙungiyar Taliban a Afghanistan domin neman amincewar ƙasashen duniya. Jami'ai a ƙasar Congo sun ce wani jirgin ruwa da aka yi wa lodi fiye da kima ya kife tare da kashe akalla mutane 25, wasu da dama kuma ba a gansu ba.
Kanin labaran kenan. A yau ne 18 ga watan Disamba Nijar take bikin cika shekaru 66 da zama jamhuriya. Shugaban gwamnatin mulkin sojin ƙasar ya yi jawabi ga al'ummar ƙasar inda ya ce:
Ya ce mun kori sojojin ƙasashen waje ba tare da nuna kyama ko wata rigima ba, waɗanda a baya suke yi wa 'yancin ƙasarmu barazana.
Muna tafe da ƙarin bayani gaba a cikin shirin. Sannan yayin da Kiristoci a faɗin duniya ke shirye-shiryen gudanar da bukukuwan Kirsimeti, wasu a Najeriya sun koka da tsadar rayuwa. Kamar kowace safiyar ranar Laraba, yau ma muna tafar da shirin Baki Mai Yanka Wuya. Shirin da kan duba al'amuran siyasa, cece kucen siyasa daga ƙasashe daban-daban, musamman ma a ƙasashen nahiyar Afirka. Amma yanzu sai a gyara zama a saurari kashi na farko na labaran duniya.
To jama'a, assalamu alaikum, kuma cikakkun labaran duniyar. Shugabannin Majalisar Dokokin Amurka na dab da kaddamar da wata yarjejeniyar da za ta ci gaba da samarwa gwamnatin tarayya kuɗaɗe har zuwa ranar 14 ga watan Maris, tare da samar da sama da dala biliyan 100 na agajin gaggawa domin taimakawa jihohi da al'ummomin yankuna daga murmurewa daga bala'o'in guguwar Helene da Milton da sauran bala'o'i. Matakin samar da kuɗaɗen zai hana rufe wasu sassa na aikin gwamnati da zai fara aiki daga ƙarfe 12 na daren Juma'a. Matakin zai kuma mai matakan ƙarshe na kashe kuɗaɗe na kasafin kuɗi na wannan shekara har ya zuwa ga sabuwar majalisar dokoki mai rinjayen 'yan Republican da zababben shugaban ƙasa Donald Trump. Amincewa da wannan matakin na ɗaya daga cikin ƙudurorin doka na ƙarshe da ya wajaba 'yan majalisar su amince da su a wannan makon, kafin a rufe majalisar zuwa hutu da kuma share fage ga majalisar dokoki mai zuwa. 'Yan sanda a birnin Madison na jihar Wisconsin a nan Amurka sun faɗa a jiya Talata cewa suna aiki domin gano musabbabin harbe-harben da aka yi a wata ƙaramar makarantar Kirista mai zaman kanta, wanda ya yi sanadiyar mutuwar malami da ɗalibi ɗaya tare da raunata wasu mutane shida. "Gano dalilin shine babban fifikonmu," in ji shugaban 'yan sanda Shon Barnes dangane da harbe-harben da aka yi a ranar Litinin, wanda ya bayyana a matsayin lamari mai raɗaɗi da ban tsoro. 'Yan sanda suna ƙoƙarin tantance wani sako da 'yar bindigar mai shekaru 15 ta wallafa a yanar gizo, wadda kuma da alama ta mutu sakamakon rauni da ta ji wa kanta. Hukumomi sun ce wadda ta yi harbin, Natalie Rupnow, tsohuwar ɗaliba ce a makarantar Abundant Life Christian School, wacce ke da ɗalibai sama da 400 da ke karatu tun daga matakin ajin reno har ya zuwa babbar sakandare. Matasa sama da 200 da suka fito daga ƙasashe biyar na yammacin Afirka sun kammala wani taro a birnin Agadez na jamhuriyar Nijar tare da zimmar nemo mafita kan matsalolin da ke addabar su da suka hada da rashin aikin yi da shiga. Ga wakilin Muhammad Mahmud da ƙarin bayani.
Matasan da suka fito da ƙasashen Mali, Burkina Faso, Nigeria, Togo da kuma Nijar mai masaukin baki sun kuma tattauna ka hanyoyin samo mafita kan waɗannan ƙalubale da ke gabansu, wanda a cewar su ke hana ci gaban rayuwarsu. Malam Ahmed, shugaba wata ƙungiyar matasa a Agadez.
Matsalolin da matasa suke ciki suna da yawa. Kadan daga cikinsu su ne na rashin aiki. Rashin aiki da kuma wasu suna son formation ba su samu ba.
Sunana Aminu Muktar Wudil, wanda nake wakiltar Najeriya a taron ƙasashen yammacin Afirka da ake a nan Agadas. Babbar matsalar da matasa suke fuskanta shine yanzu haka zaka tarar an yi matasa sun yi ƙoƙari sun je lakwal, ma'ana school kenan, makaranta, sun yi karatu. Abin da idame su shine suke dogara da gwamnati ta ɗauke su aiki. Matasa suna fuskantar wannan matsala ta rashin aikin yi, wanda ita take jawo ake fadawa wasu hanyoyi da ba a buƙatar a samu kai, ko iyaye ba sa son 'ya'yansu samu kansu, ballantana kuma su kansu magabata, saboda abin yana bawa magabata wahala wajen tafiyar da tarbiyyar matasa.
A gaida Hamid Mahmud. Labaran suna zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a Washington DC.
An jima kaɗan Murtala Faruk Sanyin na zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Kafin nan, bari mu fara da rahotonmu na farko. A yau ne 18 ga watan Disamba Nijar take bikin cika shekaru 66 da zama jamhuriya. Shugaban gwamnatin mulkin sojin ƙasar, Janar Abdulrahman Tiani, ya yi jawabi inda ya taɓo muhimman batutuwa da suka shafi tafiyar ƙasar daga lokacin da suka karɓi mulki. Ya kuma jaddada aniyar ci gaba da kare manufofin gwamnati da fafutukar tabbatar da cikakken 'yanci daga 'yan mulkin mallaka. Wakilin Muryar Amurka Sulaiman Barma ya aiko mana da ƙarin bayani daga Yamai.
A wannan jawabi na mintoci kusan 30, shugaban gwamnatin mulkin sojan Nijar ya yi bitar nasarorin da aka samu daga ɗarewar CNSP kan karaga kawo yau.
C'est de renvoyer de notre pays forces étrangères qui entravaient notre souveraineté empêchaient véritablement à nos forces de défense et de sécurité en puissance pour accomplir efficacement leur C'est de dénoncer tous les contrats, textes législatifs, traités et conventions.
Ya ce, mun kori sojojin ƙasashen waje ba tare da nuna kyama ko wata rigima ba, waɗanda a baya suke yi wa 'yancin ƙasarmu barazana, suna kuma hana wa dakarunmu sukunin gudanar da aikinsu kamar yadda ya dace. Haka kuma mun soke dukkan wasu kwangiloli da dukkan wasu dokoki da yarjejeniyoyi na rashin adalci waɗanda ba sa amfana wa Nijar komai.
Désormais, tous les Nigériens regardent dans la même direction, celle qui préserve les intérêts supérieurs de notre
Sannan ya ce an yi nasara wajen haɗa kan al'umma a game da abin da ya shafi muradun ƙasa, ma'ana daga yanzu dukkan 'yan Nijar alƙibla guda suke kallo.
Ce que nous avons réussi, c'est de réveiller le patriotisme des Nigériens longtemps foulés aux pieds par des individus au service des intérêts personnels et partisans et claniques.
A yau Nijar ta gwada cewa za ta iya tsayuwa da kafafunta ta tunkari matsalolin ta'addanci ta kuma yi nasara, ta biya albashin ma'aikatanta, ta kuma ɗauki ɗawainiyar buƙatun kanta da kanta.
C'est de prouver que le Niger peut tenir debout, faire face courageusement avec succès au terrorisme.
A taƙaice, ƙasar za ta iya rayuwa ba tare da jiran tallafin da ake cewa tana samu daga waje ba, waɗanda wani bi ake fakewa da su don yi wa 'yan Nijar barazana ko a wulaƙanta su.
C'est que pour la première fois dans l'histoire de notre pays, les décisions qui engagent le Niger et son peuple sont prises au Niger par des Nigériens et dans l'intérêt du Niger et nulle part ailleurs.
A karon farko a tarihin Nijar, dukkan wasu matakai da suka shafi ƙasar da 'ya'yanta ana ɗaukan su ne a nan gida daga 'yan ƙasa domin amfanin Nijar. Dalilin haka ne ma ya sa duk da mawuyacin halin da ake ciki ya ɗauki matakin samar da sassaucin rayuwa ga al'umma ta hanyar rage kuɗin man fetur da rage kuɗin likita da rage farashin siminti.
C'est d'ailleurs ce qui nous a permis, toute responsabilité et malgré le contexte difficile que nous connaissons, de prendre des mesures sociales. Nous avons créé une alliance avec des pays avec lesquels nous avons la même histoire.
Yana mai alfahari da sabuwar alakar ƙasar da wasu ƙasashen waje.
Il s'agit d'une décision irréversible, car longuement et mûrement.
A game da batun ficewa daga CEDEAO, ya nanata cewa ba makawa ƙasashen nan uku sun balle ba fashi.
Elle s'inscrit dans la démarche de reconquête de notre souveraineté pleine et entière, condition indispensable à notre sécurité et à notre développement.
Magana ce ta kare 'yancin kai cikakke wanda ke matsayin ginshikin tabbatar da tsaro a yankin, sannan mataki ne da ke toshe dukkan hanyoyin da manyan ƙasashe ke bi su fake da sai da yawo su yaƙi ƙasashen IOS.
Aux puissances étrangères et leurs valets africains, nous faire la guerre à travers la CEDEAO.
Shugaban gwamnatin mulkin sojan Nijar, wanne ya sake nanata alkawalin riƙe amanar da ya ɗauka, ya jinjina wa dakarun tsaro saboda jajircewarsu a kan tsaron ƙasa a wannan lokaci na gwabza yaƙi da 'yan ta'adda. Haka kuma ya yaba wa al'ummar Nijar sakamakon yadda suke ci gaba da nuna juriya kan mawuyacin halin da ake ciki. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.
To madalla, a gaida Sulaiman Mumuni Barma. Ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a nan birnin Washington DC kai tsaye. Za kuma a iya ziyartar shafukanmu na yanar sadarwa, wato Facebook, Twitter da kuma Instagram. Ga Murtala Faruk Sanyinna da ci gaban labaran duniya.
A yayin da ƙasashen duniya suke shata sharuɗa ga sabbin shugabanni a Siriya, jagorar ƙungiyar 'yan tawayen ta ɗauki matakin sasantawa irin wanda ƙungiyar Taliban ta ɗauka a Afghanistan domin neman amincewar ƙasashen duniya, a cewar manazarta. Ahmed Al-Shara, wanda aka fi sani da Abu Muhammad Al-Jolani, shugaban ƙungiyar Hayat Tahrir Sham ko kuma HTS a taƙaice, ya gana da manzon musamman na Majalisar Ɗinkin Duniya kan Siriya a ranar Lahadin da ta gabata, inda ya jaddada buƙatar samun goyon baya cikin sauri domin sake gina tattalin arzikin Siriya da kuma kiyaye yankinta. A wata hira da jaridar The Times of London, Aljolani ya ce ba za a yi amfani da ƙasar Siriya don musgunawa wata ƙasa da ke makwabtaka da ita ba, ciki har da Isra'ila. Asfandyar Mir, wani masani a cibiyar zaman lafiya ta Amurka da ke Washington, ya shaidawa Muryar Amurka cewa ƙungiyar ta HTS ta gabatar da saƙon sulhu irin wanda 'yan Taliban suka gabatar bayan ƙwace mulki a shekara ta 2021, Ta hanyar saka kanta a siyasar yankin ta yadda hakan ba zai tunzura ƙasashen yankin da ma sauran manyan ƙasashen duniya su kyamace ta ba. Bayan ƙwace mulki a cikin watan Agustan shekara ta 2021, Taliban ta yi ƙoƙarin tabbatar wa ƙasashe da ke makwabtaka da ita da sauran ƙasashe masu ƙarfin faɗa a ji a duniya cewa ba za ta baiwa kowace ƙasa damar amfani da ƙasar Afghanistan domin cuta wata ƙasa ba. Jami'ai da mazauna yanki a tsakiyar ƙasar Congo sun ce wani jirgin ruwa da aka yi wa lodi fiye da kima ya kife a wani kogi inda ya kashe akalla mutane 25 da suka hada da ƙananan yara, sa'an nan wasu da dama kuma ba gansu ba. An yi yaƙinin cewa jirgin na ɗauke da fasinjoji sama da 100 a jiya Talata, kuma ya kife ne jim kaɗan bayan ya so mu tafiya a cikin kogin Fimi bayan da ya taso daga garin Inongo. Wannan shine bala'i makamancin wannan a baya-bayan nan da ya auku a ƙasar ta Congo. Ana bayyana damuwa kan cewa adadin waɗanda suka mutu na iya ƙaruwa sosai. Hatsarin na ranar Talata shine na huɗu a wannan shekara a lardin Mai Ndombe, yankin da ke kewaye da koguna inda yawancinsu suka dogara da sufuri ta jiragen ruwa.
Labaran duniya kenan kuka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yayin da mabiya addinin Krista ke shirye-shiryen gudanar da bukukuwan Kirsimeti a Najeriya, bikin na bana ya zo ne a daidai lokacin da ƙasar ke fama da matsananciyar matsalar tattalin arziki da tsadar rayuwa da hauhawar farashin kayayyaki, lamarin da wasu da dama suka ce zai hana su yin bikin kamar yadda suka saba. Wakilin Muryar Amurka Sani Sha'aibu Malumfashi na ɗauke da rahoton.
Bikin Kirsimeti muhimmin biki ne na ranar tunawa da haihuwar Annabi Isa alaihi salam, wato Yesu Kiristi. Game da wannan na zanta da Pastor Dr. Yohana Buru, inda ya ƙara haske game da mahimmancin wannan babbar rana ga mabiya.
Gaskiya ne wannan ranar na muhimmanci sosai, domin abu na farko, tun daga cikin littafin Attaura Sura 3 aya 15, Ubangiji Allah ya gaya wa Annabi Adamu da Hawwawu annabcin abin da zai faru nan gaba. Yesu zai shigo duniya, shi ne zai zama mai fansa daga zunubin da suka aikata a cikin wannan lambu, wato Garden of Eden. To daga nan Krista na da bege cewa mai ceto zai shigo duniya. Sarkin Salama zai shigo, zai kawo mai ceto, ya samu yafiya ta wurin mutuwa da tashin Yesu Almasihu, da kuma yafiyan zunubi, da kuma jin kai da rama da Allah zai nuna bil adama in mutu ya ba da gaskiya gare shi.
To, Faso, wannan rana menene ake son mabiya su yi bayan zuwa coci kanan sun yi ibada da?
Akwai abubuwa masu yawa, kamar da kace ranar ibada ne, ranar godiya ne, ranar addu'o'i ne. Wasu ma sukan doki azumin rana ba ma maganar cin abinci ko sha domin godiya ga Allah. Ranar sada zumunci ne, ranar nuna ƙauna ne, tausayawa ne. Rana ne da ya kamata Krista ya rayuwar da Allah Ubangiji zai ji daɗi, ya kyautata mu'amalansa da fahimtar juna, ya yi taimakekeniya ga makwabtansa da ba addinin su ɗaya ba, ya nuna musu ƙauna ya kuma taimake su.
To na'am, kamar yanzu yadda ake cikin wani irin yanayi, kasan an ana biki na sallan Kirsimeti akan yi hidindimu. To idan shekara ta zo da tsauri kamar irin wanda ake ɗan kokawa yanzu, menene saƙonka ga mabiya?
A manta da wannan, ai ranar bauta ne. Kowane mutum ya haƙuri abin da ya samu. Duk mutum ya nuna haƙuri abin da ya samu, to alamar shi Krista na gaskiya yana da imani. Ba dole wannan ba. To da shi an samu kai a cikin halin kunci, don Allah uwar gida ke haƙuri, mu koma ga Allah cikin addu'o'i, a kwana a tashi Allah zai kawo mana waraka.
Pastor Dr. Yohana Buru.
Na kuma zanta da Reverend Audu Bakwai Mararraban Kankara.
Halin da wannan ƙasa ke ciki, ba abin da ke kan gaba irin mai ta addu'a Allah ya kawo mana sassaucin tsadar rayuwa. Shugabanni da mabiya a taro a girmama Allah, kowa ya ba kowa haƙƙinsa. Wa'anda ke shugabanci na ƙasa, sarakuna na gargajiya da su malaman na addinin Kirista da kowane ɓangare dai, wato kowa dai ya girmama Allah, kuma mu taru kowa ya ba kowa haƙƙinsa. Idan aka yi haka, addu'ar da muke yi da azumin da muke, Ubangiji Allah zai fi saurin karɓa. Su kuma waɗannan 'yan bindiga da ke galla za mu jama'a, muna addu'a Allah ya shirye su.
Shin koyaya iyalai ke ciki dangane da shirin bikin Kirsimeti a bana?
Sunana Malam Isiyaku. Abubuwa sun tsawwala ga wahalar rayuwa.
Tun matsalar man fetur da aka samu, an samu matsaloli da dama, abubuwa sun zama yadda suka zama. Magidanci yanzu dan abin da yake zuwa ya kwankwalo sai ya wahala sannan ya samu iyali su ci. Balantana a ce za a yi wata hidima ta Kirsimeti, sai dai abin da Allah ya yi. Kaza 10,000, 12,000, 13,000. Ai kaga sai dai abin da Allah ya yi.
Na kuma zanta da wata magidanciya, Madam Maria.
To, yaya shirye-shiryen Xmas?
Ana bakin ƙoƙari. Kasan abin sai ana yi a hankali. In mutum ya fara shiri da wuri, to zai samu sauƙin abubuwa.
A dangane da batun tsaro kuma, na tuntuɓi kakakin hedkwatar rundunar 'yan sanda shiya ta 14, CSP Gambo Isa, wanda ya tabbatar mana da cewa
an ɗauki matakai waɗanda aka saba na tsaro, kuma an tura isassun jami'anmu domin su je su ba da tsaro a wuraren bauta, musamman majami'u da wurare na shaƙatawa da inda yara za su je wasanni da manya-manyan wurare na kasuwanci, hatta ma da kasuwanni manya-manya irin waɗanda daga kudancin Najeriya akan zo a sai dabbobi. A tabbatar da cewa an samu tsaro a ko'ina, kuma mun shirya tsaf, mun ɗauki matakan da ya dace. Kuma alhamdulillahi, a rahoton da muke samu daga jami'anmu duk da aka tuttura wurare, cewa alhamdulillahi ana samun tsaro da zaman lafiya.